Yadda ake addu'ar Rosary. Ana farawa ne da alamar gicciye, wato cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Sai ina ba da gaskiya. Bayan ina ba da gaskiya, sai Ubanmu wanda ke cikin sama sau ɗaya. A gaishe ki Mariya sau uku. Ɗaukaka zuwa ga Uba sau ɗaya. Bayan shi sai mu je asirai, labaru da muke da su, wato guda huɗu. Labaru masu farin ciki ake yin su ne ranar Litinin da Asabar. Na biyu, labaru masu rai ake yin sa ranar Alhamis. Na uku, labaru masu bakin ciki ake yin sa ranar Talata da Juma'a. Na huɗu, labaru masu daraja ake yin sa ranar Laraba da Lahadi. Bayan su, akan bi kowane labari a ranakun da ake yi. Idan labaru masu farin ciki ne, akan ɗauki labari guda ɗaya, wato mala'ikan Allah ya yi shela ga Mariya, sai a yi Ubanmu wanda ke cikin sama sau ɗaya. A gaishe ki Mariya sau 10, ɗaukaka zuwa ga Uba sau ɗaya. Haka ake bin sa ɗaya bayan ɗaya. Idan labaru masu rai ne, akan ɗauki guda ɗaya a yi, an yi wa Yesu baftisma. Bayan shi akan yi Ubanmu wanda ke cikin samaniya sau ɗaya. A gaishe ki Mariya sau 10, Ubanmu wanda ke cikin samaniya, ɗaukaka zuwa ga Uba sau ɗaya. Haka akan ci gaba har zuwa labari masu daraja. Idan aka ɗauka Yesu ya tashi daga matattu, sai a yi a gaishe ki Mariya, Ubanmu wanda ke cikin samaniya sau ɗaya. A gaishe ki Mariya sau 10, ɗaukaka zuwa ga Uba sau ɗaya. Bayan shi sai a ci gaba yadda yake. Bayan an gama, sai gaisuwa gare ki, wadda ake ce gaisuwa gare ki, ya sarauniya mai tsarki, uwar jinƙai, ranmu, daɗinmu da sa zuciyarmu. A gare ki muke tada murya, mu ’ya'yan Hawwa'u masu baƙunci a cikin ƙasar nan mai azaba. Muna nishi a gare ki, muna kuka, muna zub da hawaye. Ke fa mataimakiya, ki juya wurinmu idanunki masu jinƙai, kuma bayan baƙuncinmu, ki nuna mana Yesu, ɗan cikinki mai albarka.
Ya Mariya, budurwa mai rahama, mai ƙauna,
mai alheri kuma, roko mana, ya Uwa mai tsarki ta Allah,
domin mu dace
mu karɓi alkawarin
Yesu.
‘Yan uwana ƙaunatattu, kamar yadda muka koyi yadda za a yi addu'ar Rosary, yanzu za mu je asirai guda huɗu da muke da su.
Da kuma ranakun da ake yin su, da kuma yadda suka ƙunshi abubuwan da ke ciki. Muna da labaru masu farin ciki, ake yin sa ne a ranar Litinin da Asabar, suna nan kamar haka.
Labaru na ɗaya, Mala'ikan Allah ya yi shela ga Mariya. Na biyu, Mariya ta ziyarci Elizabatu. Na uku, aka haifi Yesu a Baitalami. Na huɗu, aka miƙa Yesu a haikali. Na biyar, aka sami Yesu a haikali.
Muna da labaru masu rai, ana yin sa ne a ranar Alhamis. Ga abubuwan da ya ƙunshi wannan labarai.
Na ɗaya, an yi wa Yesu baftisma. Na biyu, Yesu ya bayyana ɗaukakarsa a Kana. Na uku, Yesu ya yi shelar mulkin Allah. Na huɗu, kamannin Ubangiji ya sake. Na biyar, Yesu ya ba mu jiki da jininsa.
Muna da labaru masu baƙin ciki, ana yin sa ne a ranar Talata da Juma'a. Suna nan kamar haka.
Na ɗaya, Yesu ya sha azaba a gona. Na biyu, aka yi wa Yesu bulala. Na uku, aka sa wa Yesu rawanin ƙaya. Na huɗu, Yesu ya ɗauki gicciyensa. Na biyar, Yesu ya ba da ransa domin mu.
Muna da labaru masu daraja, ana yin su ne a ranar Laraba da Lahadi. Suna nan kamar haka.
Na ɗaya, Yesu ya tashi daga matattu. Na biyu, Yesu ya hau cikin sama. Na uku, Ruhu ya sauko bisan almajiran. Na huɗu, aka ɗauki Mariya cikin sama. Na biyar, aka naɗa Mariya sarauniyar sama.
‘Yan uwana ƙaunatattu, kamar yadda muka koya wannan darasi yadda za mu yi addu'ar Rosary, bari mu roƙi Ubangijin Allah yadda zai cika mu da Ruhunsa Mai Tsarki, mu yi rayuwa irin na mamanmu Mariya, yadda za mu yi rayuwar da zai kai mu ga ganin fuskarsa a sama. Albarkacin Yesu Almasihu Ubangijinmu.
Amin.
Amin.
Yesu babban malaminmu. Yesu babban malaminmu.